Yanda shirin yake tafiya, mu muna kallonsa na farko a matsayin lamuni ne ba a matsayin bashi ba. Sannan kuma yanda tsarin yake, bayan ya kammala karatunsa, misali ko a jami'a ko a kwalejin fasaha ko a kwalejin ilimi, idan ya kammala karatunsa zai je bautar ƙasa. Sannan bayan shekara 2 da kammala wannan bautar ƙasa, sannan muke zaton zai fara biyan wani ɓangare daga wannan bashi, wanda zai zama 10 ne a ciki, kaso 10 a cikin 100 na abin da yake ɗauka a matsayin albashi zai dinga biya. Na farko, dole ɗalibi ne yana da takardar shaida da ta nuna makarantar da yake. Dole ita makarantar da yake halarta ta ba wa ita hukumar NELFUND bayanai na ɗalibanta. Mataki na biyu, dole zai zama yana da shaidar ɗan ƙasa, wannan lambar da take nuna cewa shi ɗan Najeriya ne. Sannan kuma yana da wannan shaidar ta banki, wato BVN kenan, wadda za ta ba shi damar ya amfani da asusun banki domin karɓar wannan tallafin na kuɗin tara na yau da kullum da kuma tunanin biyan shi wannan lamunin a nan gaba. To wayannan su ne manyan ma'aunai. To idan aka zo ƙarshe kuma, ma'auni na ƙarshe shine idan an tura wa makarantar waɗannan bayanai, za ta tabbatar da cewa waɗannan bayanai haka suke kuma sun tabbatu a matsayin bayanai akan wannan ɗalibin. To kowace makaranta za ta dawo mana da wannan adadin kuɗi da bayanai na cewa ta gamsu da waɗannan jerin ɗalibai a matsayin ɗalibanta, sannan sai mu ci gaba kuma mu yi aiki mu tura da wannan lamuni. Babu kuɗin ruwa, kuma wannan shine dalili da ya nuna cewa wannan tsari tsari ne da ya tabbata a matsayin lamuni ba bashi ba kamar yadda na faɗa. Ita dokar da ta kafa wannan hukuma ta kuma tabbatar da wannan tsari ta ba da damar za a iya saka kuɗin ruwa. Amma kawo yanzu shugabancin wannan hukuma bai ɗorar da wannan tsarin cewa a saka kuɗin ruwa ba kawo yanzu, domin ana tafiya ne akan wannan tsari don a ƙara samun waɗanda za su rungume shi su kuma tafi a kansa domin a daɗa samun ƙarin waɗanda za su amfana. Tsarin bai taƙaita a kan jami'o'i kaɗai ba. Akwai ɗalibai da dama daga makarantun kwalejin fasaha da kwalejin ilimi da dama a ɓangarori daban-daban a ƙasar nan da suka rungumi wannan lamuni kuma suke amfana daga cikinsa. Ƙwarai da gaske, makarantu da suke mallakin jihohi, gwamnatocin jihohi suna cikin wannan tsari kuma da su ake aiki a kan wannan lamuni. Ƙwarai da gaske, domin ba na zaton akwai wani sashe da a ɓangarorin ƙasar nan da yake da ƙasa da kaso 20 zuwa sama na waɗanda suka amfana. Kowane sashe, ba sashen da mata suka zamo ƙasa da haka a faɗin Najeriya. To don haka ba mu gamsu ba har yanzu, amma dai za mu ci gaba da ƙoƙarin fafutuka. Muna ta yawo kowane ɓangare, muna yawo zuwa makarantu domin wayar da kan ɗalibai akan wannan tsari. Idan ɗalibi ya rasa ransa, to an rufe wannan babin wannan lamuni da wannan ɗalibi ya karɓa. Babu wanda zai je ƙwanƙwasa wa makusantansa ƙofa ya ce musu akwai kuɗin makaranta da aka taɓa biya masa. To kirana ga ɗalibai da iyaye da hukumomin makarantu na gaba da sakandare shine duk yanda za a yi ci gaba da ƙoƙari ana wayar da kan ɗalibai. Dukkanin waɗanda suke da dama suke neman shiga makarantu na gaba da sakandare, suka riga suka samu takardar shaida ta shiga ko kuma suke ciki, su zo su nemi wannan lamuni.